Shi na ko yanzu ƙarin abin da ya sa ran malamai ya ɓaci ga wanda ke idda'awa wannan maganganun da ka trending, ai ambata sunayen nan da suka yi. Hadisi annabi cewa inna abi, misali, in ma an ce hadisi ubana ɗaya ce, sai su ko sai sun ka ambaci sunan baba annabi, sun ka ambaci sunan cikin wa'azinsu, sun ka ambaci sunan mama annabi. To kaga ƙarin ɓanna. Don yanzu ni ina iya cewa, ina iya ce ma wani ai babana GM na, ai babana AG na, ai babana yana karantar suwa. To in ɗaya ce haka nan, kaga duk babanni na na, ƙanin babana, wan babana, amma ban cewa ɗayan ce babana kaza, ɗaya wani hito ya ce wane na kani, in dai ban ni faɗi ba. Tunda Ƙur'ani ya taho da cewa ya yi magana cewa hurrimat alaikum ummahatu, da Ƙur'ani ya ce an haramta muku uwayenku mata, ai ba uwarka ɗaya baka aure ba, baka auren uwarka, baka auren ƙaunarta, baka auren yarta, duk Allah ya hana, amma ce uwarku. To kaga in mutum ce zai auren ƙaunar uwa, sai a ce uwa ce ta bai auren ta ga shari'a. Kaga ba Ƙur'ani bai ce wadda ta haihe ka ba, uwa ɗaya ce. Saboda haka a sannan kuma da an ka ce ai mata ba dole sai sun ɓoye wasu ba, an ka ce aba'ihin, ubannansu, kaga wan uba, ubana, ƙanin uba, ubana da sauransu. To inda sun gano ba su yi kuskure ba, inda sun gano ba su, har yanzu ba su gano sun yi kuskure ba, ba su iya kawo hadisi wanda annabi ambaci Abdullahi, ba su iya kawo hadisi wanda annabi ambaci Amina. Ya ce babana, su ko sai sun ka ce wani, kaga sun ƙari. Shi na annabi Ibrahim ga nasin Qur'ani Allah ya ce li abihi Azara, ga baba ne Azara, Allah ambaci suna. Amma ga sai an ce an samu hadisi annabi ya ce inna abi wa abaka, ubana da babanka. To kaga cikin ubana wane na? Su Abu Jahal da uban annabi na. Ka gane da yawa an samu abin da sun yi jinkiri, sun kai ga akira ansa. To shi ko Qur'ani in hadisi yayi karo da shi, za a ce hadisin nan ba gaskiya na, ƙarya ta aka annabi. To in sunayen gar sun ka ambata, Qur'ani ya tabbatar da cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Cikin Qur'ani ya ce Allah bai azaba sai aiko annabi. An tabbatar da an ga sun rasu kamin aiko annabi. Da Fir'auna ya ce ma annabi Musa, to su Fir'aunan da aka kamina mi an makoma ta, tun da shi ba aiko mai manzo ba, ka to ka ce ni Allah ya aiko ka ba Allah nake ba. To ai kamina an yi wani sarki, kamina azana an kai bayan wani. Abinda annabi Musa ya ce, da ya ce ma annabi Musa, fama balul urunil ula, mi Allah bare Fir'aunan da aka kamina na farko, waɗanda aka kami a aiko annabi. Annabi Musa ce ilmuha inda rabbi fi kitabillahi yadullu rabbi wala yansa. Sani sakamakon Fir'aunan da aka minka hina wurin Allah. La fi kitabi, hina wurin Allah cikin littafin da la yadullu rabbi wala yansa, Allah bai mantuwa, kuma abu labari bai bace ma Allah. To kaga inda Fir'aunan nan kamin annabi Musa da wuta yake, da sai annabi Musa shi faɗi. Amma sai ya ce sanin labarin hina wurin Allah. Ashe in mutum ya rasu kamin nubuwa, kace ga inda yake, ka saba ma Qur'ani. Sai dai ka ce in an tambaye ka matuƙa abin da za ka yi wanda Qur'ani ya yarda da shi, an ka tambaye ka Abdullahi ma ya annabi, ka ce sanin labarin yana wurin Allah. Tunda an tabbatar da cikin annabi rasu, mahiya ce an tabbatar da shekara 6 rasu, an tabbatar da babu manzo Makka. To suna cikin ahlul mashi'a, suna da an ka ce an ka tashi sai Allah da yaron da ya rasu. Yanzu yaro dan kahiri ba ka cewa yana wuta, dan kahiri wanda ya rasu yana shekara 7, 8, malamai suna alƙawalu an ce Allah zai ce musu sai su shiga wuta. Wanda duk ya shiga ya shiga wuta, sai a ce a sa aljanna. Wanda ya ce bai shiga tunda bai lahi ba, a ce to dama inda ka girma kai lahi za ka yi. To da makamancin su Allah shi ya sai da zai dai hijara ba su cikin iko ne, amma ba ka cewa ga suna tunda ba a kira sun ki ansa ba. Saboda haka in mutum ya taho da fatawa ya yi kure cikinta, mi a kure ambata suna mahin nan na annabi wanda shi Abdullahi, mi a kure ambata sunan mahiya ta Amina, kace suna annabi kanu, tunda bai faɗa ma ba, kuma babu hadisi, babu Qur'anin suna. To Qur'ani kuma ya kare cewa wanda ba a kira ba a mai azaba. To kaga su sun tsira kenan. To amma annabi na da ubannai da dama ai bayan su cikin yan uwa. Saboda haka duka abubuwan mutum yi ƙoƙari ya tsirar da halshe ne ga ambata sunaye.